Mai sura su kutum da guda ba. Bai kamata aya ta bullo ololo ta yi bayani akai ba. Kuma duk yadda kake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kai na Fatima, ka kai na Aisha, matansa ba su taba cewa mu haɗu mu yi murnan haihuwar mijinmu ba. ‘Ya'yansa ba su taba haɗuwa suka ce mu yi murnan haihuwar babanmu ba. Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Usman ba su taba haɗuwa suka ce mu yi murna. Don Allah, kai a tunaninka wannan abun daidai ne waɗannan duk su ƙi? Saboda Allah, wannan abun a ce maka na rubuce, na rubuce, a yi shi, a yi shi, a yi shi, ya za a yi dalilin maulidi ya ɓuya? Ya za a yi ya ɓuya? Bai kamata ya ɓuya ba, domin babban al'amari ne. Bai kamata ya ɓuya ba. Babu ne kawai a musulunci, babu ne, babu ne kawai, babu ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan buɗaɗɗiyar saƙo ce zuwa ga Tijjani Guruntum Bauchi. Sakamakon wani bidiyo da na ji ya sake, wannan bidiyo ɗin yana kushiya ga maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda yake hawa ba ta nan yake sauka ba. Kuma alal haƙiƙa a wannan mutum hakan da ya yi ya fito da rashin iliminsa da jahilcinsa ƙarara, sakamakon maganganun da ya yi wanda in ba wadda bai je karatu ba shine kawai zai yi irin wannan magana ɗin. Da farko yana maganan maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu shi a addini, babu shi a Qur'ani, da akwai a Qur'ani da an gani. Wannan kuma magana ne wadda gaskiya mai ilimi ba zai yi wannan maganan ba. Maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Qur'ani gaba ɗayanta ma ai tana bayani ne akan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin da suke cikin Qur'ani mafi yawa suna maulidin manzon Allah ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, maulidin manzon Allah ne. Allah yana faɗa mana tarihin manzon Allah ne. Wa innaka la'ala khuluqin azim, Allah yana faɗa mana me halayen manzon Allah ne. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran, wannan me maulidin manzon Allah ne. Dan haka ka ce a Qur'ani babu maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, baka fahimci meye ma'anan maulidin ba ne. In kana son ka fahimci meye ma'anan maulidi sai ka tambayi masu maulidi. Ma'anan maulidi shine gabatar da tarihin manzon Allah da halayen manzon Allah da siran manzon Allah, domin wanda suka rayu a bayan manzon Allah su ɗauki halaye, su ji irin jarumta da irin ƙoƙarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da irin yadda manzon Allah ya ba da rayuwarsa akan wannan addini. Wannan shine ma'anan maulidi. Kuma ko da ma'anansa ka ɗauka a gurin wato a yadda ma'anan yake a larabci, meye ma'anan maulud? Yana ɗaukan zaraf na waje, wajen da aka haifi manzon Allah. Yana ɗaukan abin aihuwa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin kenan. Amma saboda rashin adalci ka ce babu shi a cikin Alkur'ani, babu shi a cikin hadisi, dan haka babu dalilin yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ne na rashin ilimi a taƙaice. Sannan kuma na gaba, kana maganan da a ce maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da dalili da sahabbai sun yi, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali da sauransu. Dan Allah dan Annabi, Tijjani Guruntum, zan maka tambaya ɗaya ka bani ansa. Kana da hujja da dalili na tafsirin da kake a watan Ramadana wanda kake tara jama'a da majabaki? Shin manzon Allah ya taba tara jama'a ya musu tafsiri? Waye majabakinsa? Sayyidina Abubakar ya taba yi? Sayyidina Umaru ya taba yi? Sayyidina Usman ya taba yi? Babu wanda ya taba yi. Kai ma an zaka ba da amsa, inda akwai kuma ka fito ka karanta. Amma tare da ku muke a Ramadan, a Ramadan tare da ku muke yi. Idan an tambaye ku menene dalilin tafsiri, kukan ce a watan aka saukar da Qur'ani, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Saboda haka sai a raya watan da mene? Da tafsirin Alqur'ani.
Alhali bayi da dalili. To idan dai har a watan Ramadana aka saukar da Alƙur'ani, za a taru a yi ta karanta Ƙur'ani ana fassarawa domin murnar zuwan Alƙur'ani, watan Maulidi fa? A watan aka haifi manzon Allah. Don haka idan ku adalai ne, dole ne kamar yadda muke raya Ramadana da ku sabida samuwan Alƙur'ani, ku zo mu raya Maulidi sabida zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ku iya ba, sabida a Maulidi ba a ba da kuɗi, ba a ba da kuɗi a Maulidi. Kuma maganan farin ciki da samuwan manzon Allah, annabi yayi, ina da dalilai da yawa. Amma wannan fagen ba na buɗe maka fagen ne dan na baka dalili ba, na buɗe fagen ne dan na baka goron gayyata. Dan Allah ka amsa goron gayyata, babu hatsaniya, babu komai. Ka ba da hujjanka, mu ba da hujjanmu. Masu sauraro sai su ɗauki wanda suka gamsu da shi. Amma manzon Allah ya yi murna da samuwansa. Ba shi ya ce za ka yi mun wulittu fihi ba? Ya yi azumi ranar Litinin. Aka ce me yasa ka yi azumi ranar Litinin ya Rasulullah? Ya ce za ka yi mun wulittu fihi. Kila wani ya ce to ai mu ba azumi muke yi ba, taro muke yi. Nau'o'in farin ciki suna da yawa. Nau'o'in nuna farin ciki, akan nuna farin ciki ta hanyar walima, akan nuna farin ciki ta hanyar sadaka, akan nuna farin ciki ta hanyar azumi. Wanda bai samu yayi azumi ba sai ya nuna ta hanyar walima da sauransu. Koko idan kai mutumin kirki ne, taron ɗaurin aure da ake yi, ake raba goro, ake gayyato mutane ɗaruruwa, ka faɗa min yadda manzon Allah ya taɓa gayyatar mutane sama da kai wanda suka kai 10 a aure, har aka raba goro da minti. Amma da mu da kuɗin muna yi. Kila ku ce to ai maulidi mun ce addini ne, aure ma addini ne. Ko abin da ba ku ganewa shine kun kulla kwakwalanku duk wani abin da ya shafi darajar manzo Allah ba da ku yi imani ku ba da ya kana da shi ba. Amma abin da ya shafi raya san zuciyanku da raya duniya tare da ku ake yi. Ba ga musabaka ba, shekara nawa ana muku tambaya akan musabaka. Annabi yayi, ba ku da hujja, amma da ku ake musabaka saboda ana neman kuɗi a ciki. Maulidin manzo Allah ya fi kusa da abin da kowa zai yi imani girmama manzon Allah ne, ya fi kusa. Ko da ba a baka hujja ba, rana ne da aka haifi wanda ya zo da musulunci. Don haka wannan rana ya shiga cikin kundin tarihin duniya. Don haka masu musulunci dole su fito su nuna farin cikinsu da wannan rana. Wannan shine maulidi. Amma malam baka da adalci, kwata-kwata baka da adalci, kai ba adali ba ne. Wallahi da ni ina maka kallon adali. Shi yasa so da yawa a Ramadana in ana karatuttuka abubuwan da ya shafe ku ba mu zuwa kan wannan layi. Sabila da ba ku cika taɓo abubuwan da mu sha'air ne namu wadda muna yin sa na girmama manzon Allah ba. Amma ga alaman zaƙewanka. Kana maganan Sayyidina Abubakar bai ba, Sayyidina Umaru bai yi ba. To ka faɗa min sahabin da yayi tafsiri irin wanda kake yi da majabaki. Babu. Maganan kuma ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙin manzon Allah ne wannan. Tunda idan an kawo wani abin da bai shafi manzon Allah ba na bid'a, da a yi da ku tsale-tsale. Ku ne ma akan gaba. Amma idan an jingina abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ne sai ku dare, ku ki. Saboda haka a cikin wannan bidiyo don Allah ina gayyatar malam, idan in dai yana shirye, ni ina shirye da na bashi hujja na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a littattafai daban-daban. Maganan kuma ƙawa'idi babu, ahalari babu, in ban da daƙiƙi, billahi lazi babu wanda zai yi wannan maganan daƙiƙi. Me ya haɗa ƙawa'idi da tarihi? A ƙawa'idi akwai tarihin yaƙin Badar? Akwai tarihin yaƙin Uhudu? Saboda babu a ƙawa'idi da ahalari babu kenan? Ɓangaren da wa'innan littattafai al-Akhdari, Ishmawi, Izziya, Risala da sauransu suna ɓangare ne na shari'a, na addini, na gyaran ibadu da sauransu. Shi kuma maulidin manzon Allah yana babun tarihi ne. Maulidin manzon Allah baya cikin Bidaya wan Nihaya. Mai Bidaya wan Nihaya Ibn Kasir bai kawo bayanin wanda ya fara yin maulidin ba ma, Al-Malikul Muzaffar, wanda ya fara tara jama'a yayi yanke yanke, bai kawo bayanin shi ba. Ka sani ko baka sani ba? Idan baka sani ba ka je ka duba. Al-Mubarak Fori bai kawo bayanin sa ba cikin Ar-Rahiqul Makhtum, bayanin maulidi. Ibn Kasir bai kawo cikin Sahihu Sirar Nabawiyya ba.
Littattafai da yawa. Amma saboda ƙin Allah da ƙin manzon Allah ka tara jahilai a gabanka, kana kulle musu tunaninsu. Akwai maganan da inda shi kai akan mauludi, kila a kalli magananka da idon adalci, ka ce akwai gyare-gyare da kake ba da shawarin a gyara akan maulidi, to kila a saurari magananka. Amma kaɗa'an ka ce babu, wallahi baka isa ba. In kuma kana son ka gamsar ne da hujja, wallahi ina gayyatanka, ni zan iya zuwa masallacinka akan wannan. In kai ba za ka, in kai kana gani bana da darajar da za ka amsa gayyata na ka zo masallacinmu yanda muke, ni zan zo masallacinka. Kuma da akwai munazara dama, na san ka san me munazara, ka ba da hujjanka na ba da hujja na. Don haka alhamdulillahi mu muna maulidin manzon Allah ne bisa hujja da dalili. Nan kuma ba fage ba ne da zan ba da dalili, fage ne da nake gayyatan Tijjani Guruntum ya zo mu zauna da akwai hujja. Kuma waɗannan maganganu da ya faɗa cikin bidiyon nan gaba ɗaya nukudodin nan, tun daga kan ba addini ba ne, na biyu sahabbai ba su yi ba, manzon Allah bai yi ba, na uku babu shi a ƙawa'idi da ahlari, ya zo mu tattauna akan wannan, wallahi sai ya kunyata. Ba cika baki nake yi ba. Saboda haka wannan shine takaitaccen bidiyo na. Idan ya je gare ka, ina sauraron ka. In kana son ka sadu da ni cikin sauƙi, ga namban waya 080 80 84 91 93. Ka kira ni a wannan namban waya, zan amsa gayyatanka a fitar da gaskiya daga ƙarya. Amma wannan magana naka dukka rashin adalci ne da kuma wani ɓangaren son zuciya, wani ɓangaren kuma rashin ilimi. Wannan shine saƙona zuwa ga Tijjani Guruntum. Ni Junaidu Abubakar Bauchi, zawiyan Sheikh Tahir Usman radiyallahu anhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na gaba da nake so na ce shine, Izala sun yi, an gayyaci maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Bila. Izala sun je maulidi din. Daga baya da suka dawo kuma suka ga BBC ta yada, ana ta dariyansu, ana bayanin abun kunyan da suka yi, sai suka ce sun je taro ne na addu'a. To a ina ne maza Allah ya tara taron addu'a? Ko ko Sayyidina Abubakar yayi? Ko kuma mu koma zamanin Sayyidina Usman, wanda a wannan zamanin fitintunu suka fara fitowa, munanan fitintunu masu tsauri. Sai da Aisha ta yi kiran a zo a yi taron addu'a na zaman ƙasa, ƙasa ya zauna lafiya, saboda yaƙin da ke faruwa tsakanin Sayyidina Aliyu da Muawiya? Babu. To ashe ƙarya ne abubuwan duka, san zuciya ne kawai. Ƙarya ne da san zuciya. Maganan kuma sannan maza Allah sallallahu alaihi wasallam babu ta wata fiska ƙwaya ɗaya wadda kuke da alami ƙwaya ɗaya na bin manzon Allah da sunnan maza Allah, wallahi babu. Ɗan galawan do, a ina manzon Allah ya ɗan galawan do? Wallahi babu. Ba wani hadisin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa saka wando ma, babu shi. Kuna rikita kwakwalan jahilai. Ba ku da adalci kwata-kwata, ba ku da adalci. Saboda haka ƙofa a buɗe take. Idan kana son ka fahimtar da mutane ne, ka kira ma'abota wannan abun, ka ce su zo su ba da hujja, kai ma ka ba da hujja. Saboda haka maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunnan manzon Allah ne, sunna ne kuma abin so, abin kwaɗayi, kuma babu mai yi sai mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu kuma mai ja gefe ya zagi masu maulidi sai wanda yake kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ɗaya ke. Maulidi ba ma sunna ba, Allah Ubangiji shi ya kira mutane zuwa ga su yi Maulidin Manzon Allah. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Maulidin Manzon Allah girmama manzon Allah ne da kambama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ku yi, ba ku kuma son a yi, kuma kuna abubuwan da ya fi shi muni, amma kuma a wajen kunnan abun ba bid'a ba ne, sabila da me son zuciyanku ne. Amma da zaran an ce a zo a yi maganar maza Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ne za ku ce bid'a, za ku ce kaza, za ku ce kaza. Dan haka wannan shine buɗaɗɗen sako. Idan ya same ka, ko da ba kai ne ba, in dai da akwai wanda ka aminta da shi kake ga ya kai a zauna da shi cikin yaranka, ka turo shi, ni zan zauna da shi. Ko yau aka haifi da, idan dai zai ja da mu akan irin wa'innan abubuwan, ni zan zauna da shi ne magana da shi, middin ya san me zai faɗa.
Dan haka maulidin manzan Allah sallama alama ne na san manzan Allah sallama. Maulidin manzan Allah sallama biyayya ne ga Allah. Maulidin manzan Allah sallama sunna ne, ba ma biɗa bace. Allah ya ƙara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.